أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين ولا أدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. 12 ga watan 4 shekara ta 1437 hijiriya, wanda ya dace da 22 ga watan 1 shekara ta 2016 a lissafin Turawa. Muna darasi na 50 a cikin wannan littafin albarka na Shama'il Muhammadiyya na Imamu Tirmizi da muke gabatarwa a masallaci mai albarka na Usman bin Affan da ke Ƙofar Gadon Kaya a Kano. Yau da taimakon Allah tabaraka ta'ala za mu ƙoƙarin ɗorawa kan inda muka tsaya a babin da ke magana akan tawadu'un annabi ko kankan da kai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dan mu yi koyi da shi. Za mu tashi hadisin Muhammad bin Abdullahi bin Yazid, haka ne, bin Bazi' kai. قال حدثنا محمد بن عبد الله بن بزيع قال حدثنا بشر بن المفضل قال حدثنا سعيد عن قتادة عن أنس بن مالك قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لو أهدي إلي كراء لقبلت ولو دعيت عليه لأجبت. Wannan hadisin Imam Tirmidhi ne ya ruwaito shi a cikin Sunan ko Jami'u Tirmidhi, hadisi na 1338. Manzon Allah alaihi salatu wassalam cikin kankan da kansa da rashin ɗaukan duniya wata aba yana cewa wallahi da za a bani kyautan kura, wato in an ce kura shine abin da yake kasan gwiwan dabba, wato sangalalin dabba, kafar akuya kawai, kafar akuya. Da wani zai bani kafar akuya, kaga dai kafar akuya ko kafar rago ba wani nama a jikinsa, kashin ya fi yawa, ɗan naman da ke jikinsa a manne yake, ɓare shi ake yi, wannan dogon wato ƙwaurin. Ya ce wallahi inda za a bani kyauta na wannan kafa ta akuya, laƙabiltu, wallahi da sai na karɓa. Mana shi bai damu ba don an ba shi wai wani abin da bai kai ya kawo ba. Wannan yana nuna mana bai da renuko, baya renuwa. In ka ba shi abu ko menene yana karɓa kuma ya godiya. Tawadu'an minhu alaihi salatu wassalam. Baya ce yanzu ni a matsayina na manzon Allah ni za a ɗauki kafar akuya a bani, ko ni a matsayina na manzon Allah ni za a ɗauki ya tsoka ba ta kai takawa ba a bani. Ya ce wallahi an bani zan karɓa. Wani lokacin mutum zai baka taimako ko kyauta ta dibino ƙwaya ɗaya, ƙwaya biyu, karka ce ni za ka ba dibino ɗaya, a sai ka karɓa ka ce na gode, Allah saka na alkhairi. Ko mutum ya da samu ɗan turare, ɗan ƙaramin kwalban turare, sai ɗauka sai baka, karka ce yanzu ɗan wannan zaka bani. Abin da ake so a nuna mana yan uwana, renuwa da rena ko a shari'a ba addini ba ne, abu ne da yake ya saba karantar annabi alaihi salatu wassalam. Ka karɓa ka ce Allah sa albarka. Wataƙila wannan bawan Allah ya baka ne dan yana neman rahamar Ubangiji da wannan ya tawassuli da shi. Ya ce walau du'itu alaihi la ajabtu, kuma da za a yi walima a kira ni walima saboda wannan kafar akuyar, wallahi zan amsa. Wannan lam din la ajabtu lamul qasam ne, wallahi sai na je. Subhanallah. Ma'ana wani a gidan shi ya shirya wannan abinci na kafar akuya ya kira annabi, wallahi zai je, ba abin da ya dame shi. Hadha in dalla ala shay fa inna ma yadullu ala kamali tawadu'ihi, yana nuni ne akan cikar tawadu'un annabi alaihi salatu wassalam. قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا عبد الرحمن قال حدثنا سفيان عن محمد بن المنكدر عن جابر قال جاءني رسول الله صلى الله عليه وسلم ليس براكب بغل ولا برذون. Muhammad bin Bashar daga irwaito daga Abdurrahman daga Sufyan Daga Muhammad ibn al-Munkadir daga Jabir, Jabir dan Abdullahi shine yake ba mu labari, manzon Allah yana tafiyar kafa, ya taka da kafarsa ya je gidan wani ko gidan wasu cikin sahabbai. To shine Jabir yake cewa annabi ya zo masa, wannan zuwan da ya masa ya je gaishe shi ne bayi da lafiya, saboda haka ya je don ya gaishe shi, ya tafi da kafa, bai hau abin hawa ba, da kafa ya tattaka. Sau da yawa yana yawan tafiyar kafa, annabi yana tafiyar kafa. Kuma an ruwaito tafiyar kafa ma wani lokacin ko takalmi baya sawa, takalmi dan silifas din ma da ake sawa wani lokacin baya sawa, sai ta takawa haka, wani lokacin kuma yana sa takalmi, sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To shine ya ce ya zo mun laysa birakibi baglin wala birzaun, ba yana kan haye, ba yana mai hawan wato a bagl alfadari ko birzaun ba. Birzaun wata babbar dabba ce mai girman halitta wanda ta yi kama da doki amma ba doki ba ne, suna amfani da ita a wancan lokaci. Wasu malamai suna cewa doki ne amma ba dokin Larabawa ba, shine birzaun kenan, ka ce dokin baƙaƙe kenan, an gane ko? Akwai dawaki nasu da suka saba suna amfani da shi, to wannan ba na Larabawan ba ne ba, shine ake ce da shi birzaun. To ba an gan shi ya taho, bai hau alfadari ba, bai hau wannan dokin ba. Allahu akbar, sallallahu alaihi wa sallama. Ko ya hau raƙumi, bai hau raƙumi ba, bai hau doki ba, bai hau jaki ba, bai hau duk wani abin hawa da ake hawa ba, don ya je ya gaida marar lafiyan nan. Kuma wannan yana nuna mana annabi yana zuwa gaida marar lafiya, duk matsayinsa, duk darajarsa, idan baka da lafiya zai je i gaishe ka, sai mutum ya ji daɗi, kuma ya je ya maka addu'a. Allahu akbar. قال حدثنا عبد الله بن عبد الرحمن قال حدثنا أبو نعيم قال أنبأنا يحيى بن أبي الهيثم الأطار قال سمعت يوسف بن عبد الله ابن سلام قال سماني رسول الله صلى الله عليه وسلم يوسف وأقعدني في هجره ومسح على رأسي. Shi ma wannan hadisin Imam Ahmad ne ya rawaito shi, wancan hadisin Bukhari ne da Muslim da kuma Tirmidhi ya rawaito shi a cikin sunan din shi, wancan na farko na Jabir na gaisuwarsa. Shi kuma wannan yake cewa Yahya bin Abil Haytham al-Attar shine yake cewa naji Annabi sallallahu alaihi wasallama, okay, naji Yusuf ibn Abdullahi bin Salam, Yusuf dan Abdullahi dan Salam, yace manzon Allah ne ya sanya mun suna Yusuf. Abdullahi bin Salam din shine babban malami da a cikin Yahudawa, amma ya musulunta, babban malamin Yahudu ne, Allah ya ganar da shi Islam. To ɗansa da aka haifi ɗan namiji, annabi ne ya sa masa suna Yusuf. Lokacin da aka haifi ɗan aka kawo shi gurin manzon Allah, a bisa al'adar da suke yi, ana musu haihuwa sai su ɗauki ɗan su kawo wajen annabi dan su nemi tabarrukin shi. To da yawan su ma su sa wa yaron suna ma ba sa masa ba, su ce ya manzo Allah sa masa sunan da kaga ya dace. To wannan yaron Yusuf ɗin ɗan gidan Abdullahi bin Salam ya dace da annabi ne ya sa masa wannan suna Yusuf. Ya ce wa aq'adani fi hijrihi, kuma ya zaunar da ni akan cinyarsa, shine hijir, akan cinyarsa mai albarka mai ɗaukaka. Wa masaha ala ra'asi, kuma shi ya shafi kaina. Masaha ala ra'as, shafa kai. Wato mutane malamai suna faɗa cewa yana cikin tausayi da ƙauna in aka kawo maka yaro ka rinka shafa kansa, ko yaro ya zo wajenka ka sa hannu ka shafa kansa, ina babanka, kana shafa kansa. Wannan wato yana nuna Kana ƙaunan yaron kuma da tausayinsa. Ba wato yana da bambanci da ka riƙe hannunsa. Shafa kan ya fi nuna tausayi da jin ƙai. To annabi yana yawan, in dai an kawo masa yara, sai ka ga yana shafa kansu. Kuma sai mutum ya ji daɗi in babban mutum ya kira ka ya shafa kanka, sai ya ji daɗi, sai ka ji daɗi. To wannan wata siyasa ce ta zamantakewa da ya kamata mu yi koyi da ita, shafa kan mutum, shafa kan yaro. Manzo Allah ɗabi'arsa ne yana yi, kuma yakan ƙulla alaƙa ta soyayya tsakanin shi yaron da kake shafa kan shi ɗin da kai. To yakan yi wa jariri, yakan yi wa ƙananan yara haka da ake kawo su. Shi yasa an za ku iya tunawa, a hadisi ya faɗa, yana daga cikin nuna ƙauna ga maraya da son maraya, annabi ya ce in ka ga maraya ka shafa kansa. Ko ashe wannan shafa kan yana da wani matsayi a addini na mulatafa. Akwai nau'i na mulatafa, wato tausayawa da mu'anasa ga yaro ƙarami. Yana cikin tawadun annabi sallallahu alaihi wasallam annahu yulatifu sigar wa yujlisuhum fi hijrihi aidan, wa yajlisu ma'ahum wa ya'kulu ma'ahum wa yamshi ma'ahum wa yadhak ma'ahum wa yal'abu ma'ahum alaihi salatu wassalam. Yana cikin tausayawan annabi yana wasa da yara, kuma zaka gan shi yana zaune da yara, ba mutum ne mai koran yara a wajen shi ba. Yana wasa da yara, wasa da ka sani. Ga Mahmud bin Rabi', annabi sallallahu alaihi wasallama ya je gidansu, ya ce ina yaro ƙarami, ban wuce shekara 6 ko na makamancin wannan ba. Ya ce aqaltu majjatan majja annabi sallallahu alaihi wasallama fi waci ko ala waci. Na tuno ranar da annabi ya shigo gidanmu, ya zo yake mun wasa, ina ɗan yaro ƙarami. Malam ya girma yana sahabi yake faɗa. Ya ce annabi ya ɗebi ruwa a bakinsa alaihi salatu wassalam, ruwa ya ɗiba a bakin shi, ruwa irin yadda yara suke fesa wa junansu ruwa nan, sai ɗiba yana wasa da yaron, sai ya fesa wa yaron ruwa, sai yaron ya ruga da gudu, sai ya sake dawowa, sai ya fesa masa. Yaro yana son wasa da ruwa. To annabi ya yi wa wannan sahabin, ya ce na tuna annabi muna yara ya zo gidanmu ya mun wannan abu. Kaga ashe yulatiful wa yula'ibul as-sighar, yana mulatafa, yana tausayi, yana wasa da yara. Kuma wannan yana daga cikin rahamarsa alaihi salatu wassalam. Ba wai sai 'ya'yan shi ba, ba kuma sai jikokinsa ba. Ya zo a riwaya ga Umama 'yar gidan Zainab. Umama, a wata riwaya aka ce Umaima 'yar gidan Zainab, Zainab yarsa. Annabi yakan ɗauke ta, yarinya ce, amma idan zai sallah sai goya ta. Yana sallah fa sai sa ta aka faɗa. Ga Hassan da Husaini, manzo Allah alaihi salatu wassalam sau nawa za a zo ana yin sallah yana wasa da su, yana ɗauke kai da su. Idan zai rukuyi sai ya ajiye su. Hassan, a nan muka karanta da ku in za ku iya tunawa a Bukhari, jikokin annabi ɗin, annabi sallallahu alaihi wasallam ya hau munbari yana huɗu ba, sai ya hau tare da su ko su biyo shi saboda suna son sa, yana yawan wasa da su. Yana miƙe yana huɗu ba, ga Hassan a gefensa, Hassan ɗan gidan Aliyu yana gefensa. Annabi yana cewa wannan yaro nawa, jikansa ne amma yana cewa yaro nawa, wannan yaron nawa sayyidun, shugaba ne, kuma da sannu Allah Maɗaukakin sarki zai sulhunta tsakanin wasu ƙungiyoyi na musulmi guda biyu da suke faɗa da junansu a kan mumbari. Kai wani lokacin an ruwaito yana cikin sujada yaro sai hau gadon bayan shi. Mu yanzu ba sa ba kai ne dukansa ma za ka yi ko ka an gaje shi, ina sallah. Kaga lamarin manzo Allah daban ne malam. To jama'a, ana karanta wannan ne ba wai dan mu ji daɗin tarihi ba, ko ba wai dan mu ji daɗin tarihi ba, ana wannan ne dan mu yi ƙoƙarin aiki da shi. Kada mutum ya zama ƙasi. Me ƙasi? Wato mai ƙeƙasasshiyar zuciya, baka da rahama. Wani yanzu 'ya'yansa ba sa samun rahamarsa wallahi.
Ba za ka taba ganin su da yaran shi ba. In ka gan shi tare da su, asibiti zai kai su. In an ci sa'a ma yana iya kaiwa asibitin. Ba yi da lokacin da yake zama da su. Ba su isa ya ci abinci da su ba, ba su isa ya zo gida ya zauna a tsakar gida yana hira da su yana jin yaya suke ba. Babu. An bar wa mata su ne za su yi tarbiyya. Amma mu ba mu da hikimar da za mu zo mu shiga cikin mu'amalolin yaran mu, alƙalli mu tsitsinci wasu ɗabi'u nasu mara kyau mu gyara. Ya zo a riwaya har yanzu, annabi in ya zo ko wucewa ya zo ya tarar da yara suna tsalle-tsalle, sai ya tsaya a tsakiyar su ya ce assalamu alaikum. Ka tsaya ka auna wannan, akram kallah, yara kaga suna guje-guje a cikin unguwa. Mu yanzu tsakaninmu da kai da su sai dai rankwashi ko zagi, ku ba da wuri mutanen banza, yaran nan kaza kaza kaza, haka ake. Amma annabi yana tsayawa a tsakiyar su ya tsaya ce assalamu alaikum, har ma sai suka mai da abun da sun gaishe assalamu alaikum, assalamu alaikum. Kaga yayi da'awa, ya shiga musu da me? Sallama. To akwai abubuwa da yawa da za ka iya tsinta a rayuwar annabi alaihi salatu wassalam na kyawawan ɗabi'unsa da yara a ƙanana. To shine wannan yake cewa annabi ya zaunar da shi akan cinyarsa, kuma ya shafa fuskar, ya shafa kansa, kuma ya sa masa suna Yusuf. Yusuf sunan annabi ne daga cikin annabawan Allah ko? Suna ne mai kyau. Kuma wannan yana nuna ashe ya halatta ka kai ɗanka wajen wani ya sa masa suna, musamman wani mai falala wanda ka san yana da taƙawa, ka yadda da tsoron Allahnsa, ko yana da matsayi a wajenka, sai ka kai shi ka ce da Allah ga ɗana a yi masa addu'a kuma ka sa masa suna. Ma'ana ka yadda da duk sunan da isa mai, wanda yawanci nan ba a fiye yi ba haka da sauransu, amma abu ne mai kyau matuƙa. قال حدثنا إسحاق بن منصور قال حدثنا أبو داود الطيالسي قال حدثنا الربيع وهو ابن صبيح قال حدثنا يزيد الرقاشي عن أنس بن مالك رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم حج على رحل رث وقطيفة، رحل رث وقطيفة كنا نرى ثمنها 4 دراهم، فلما استوت به راحلته قال لبيك بحجة لا سمعة فيها ولا رياء. Wannan shi kuma hadisin ya zo ne daga Anas ɗan Malik, shi ma ya ce manzo Allah wata rana ya je aikin hajji. Annabi ya je aikin hajji. Da ya je aikin hajjin nan sai ya hau dabba. Mun karanta wannan hadisin a baya gabata. Ya hau dabba akan shimfiɗa wacce take ras wa katifa, shimfiɗar da take wato ka iya cewa tsohuwar shimfiɗa. In an ce katifa, ina ɗan tsumman da ake ɗorawa akan shimfiɗar dabba bayan doki, bayan sirji da ake hawan dokin, to ana ɗan shimfiɗa mai yar shimfiɗa a kai. To ana su ce na ga manzo shine katifa, shine bahaushe yake cewa katifa. Kun gane alaƙar ko? Asalinsa katifa ne, katifa, shi kuma bahaushe ce katifa. So in za ka faɗi sunan katifa, in za ka faɗi sunan katifa na daidai sai ka ce katifa. A san Hausawa akwai iya satar yare. Eh, to wannan kenan. Ana nufin shimfiɗa. Me ake nufi? Shimfiɗa da ake hawa kai ko a zauna ko a kwanta. To wata tsohuwa ta tsufa, ya ce mu muna ganin kuɗinta ma duka bai wuce dirhami 4 ba. Dirhami 4 kamar ka ce naira 4 a wannan lokacin. Ya ce yayin da abar hawarsa istawat bihi rahilatuhu kala, yayin da ya hau kan abar hawar ta daidaita da shi, sai muka je yana cewa labbaika bi hajjatin, ya Allah ina neman amsawarka da aikin hajji, irin aikin hajjin da yake la sum'ata fiha wala riya, ba aikin hajjin da aka yi shi dan aji sum'a, ka yi abu dan wani ya ji, wala riya, Ka yi abu dan riya, wani ya gani ya yabe ka. Ya Allah, ka raba ni da aikin hajjin da zan yi shi dan wani ya ji ko wani ya yabe ni. To kaga sai an kiyaye kenan. Mu yanzu mutum zai tafi sai ya yi ta bubbuga waya ma, ba wai dan dai kawai a san cewa ai shi ma ba dama ne dai. Kaɗan ne suke ɓoye ibadarsu, amma wallahi wani sai dan dai a san cewa ai shi ma ba dama ne. Saboda ana zuwa in an tafi an haɗu ko umra ko aikin hajji, sai a rinka buga waya ce, wane ya aka yi ne? Sai a ce wane yana ƙasa bana, mana ya saba yana zuwa, bana bai je ba. Sai a fashe da dariya. Haka ake yi alhazan birni in an je Darut Tauhid, sai a ta buga waya da yamma. Shi yasa wani duk yanda za a yi wannan umrar ba zai taɓa yiwa a ce an shekara bai je ba. An zo ana wannan tafiya umrar hazimin nan, to sai ya tafi. Shi yasa ma za ga wani ma in bai je ba sai ya ce, lafiya yaya, ban ganka a abun nan ba, ban ganka a Bin Dawud ba, ban ganka a Darut Tauhid ba, ban ganka a kaza ba. Shi wallahi ban samu zuwa. Sai a ce ta wani yau bana ya karye kenan. So ba sa iya yadda su ɗauki wannan kaskancin, sai sun gaya wa mutane za su je. Amma wasu bayan Allah wallahi ba ka san wani bai ka san ma ya tafi ba, sai dai ka ga ya je ya dawo. Ina ka je kwana biyu? Ce wallahi na dan iya tafiya ne. Shikenan, kaga don Allah yi, don Allah yi. So mu yi ƙoƙari mu yi aiki don Allah. Kuma idan mun je din, kada mu yi tayi sai an gan mu mun je. Akwai waɗanda masha Allah akwai ƙoƙari, idan sun je sai sun yi ƙoƙarin an san sun je an gan su. Mu je mu haɗu da wani, mu je mu haɗu da wani, wal iyazu billah. Allah ka raba mu da aiki dan wani. قال حدثنا إسحاق بن منصور قال حدثنا عبد الرزاق قال حدثنا معمر عن ثابت البناني وعاصم الأحول عن أنس بن مالك أن رجلا خياطا دعا رسول الله صلى الله عليه وسلم فقرب منه ثريدا عليه دباء. قال فكان رسول الله صلى الله عليه وسلم يأخذ الدباء وكان يحب الدباء. قال ثابت فسمعت أنسا يقول فما صنع لي طعام أقدر على أن يصنع فيه دباء إلا صنع. To wancan magana kuma jama'a ba tana nuna cewa dan mutum zai je aikin umra ko aikin hajji ba zai faɗa ba fa, kar wani ya fahimci haka. A niyya muke nufi. In ma ka faɗa ne, yanzu ka faɗa ne dai dan sallama da mutane, amma wai ba wai ka faɗa ne dan a san za ka je ba. Ba laifi ba ne dan mutum zai je umra ya faɗa ko zai je aikin hajji ya faɗa, wannan babu laifi a ciki. Haka kuma idan ka ɓoye baka faɗa ma baka yi laifi ba. In kana gudun niyyar ka ta tafi kawai, ba sai ka faɗa, ka ce za ka yi tafiya kawai. Umra za ka je, ka ce zan yi tafiya insha Allah, shikenan. Allah ya ganar da mu. Ya ce nan kuma ya kawo mana hadisin Anas dan Malik. Har yanzu na sha gaya mana, in kun ji ana ta riwayar Anas Anas, me yasa ake wannan? Saboda shine dan gidan Annabi, yaron gidan Annabi ne. Ya ce wani mutum khayyat, khayyatan tela. Tun a zamanin Annabi ma akwai teloli, amma su masu cika alkawari ne, ba irin telolin yanzu ba masu ƙarya. Yawa, ƙarya, mutum dole sai ya yi ƙarya. Allah ya sauwaƙe. Wasu daga cikinsu, ba duka ba, kar wani ya ji zafi ya ce shi baya yi. Wani mutum mai wato tela ya kira Annabi alaihi salatu wassalam. Faqarraba minhu saridan alaihi dubba. Ka duba fa, tela ne ya kira Annabi. Kaga wannan yana nuna ashe in an gayyaci Annabi yana zuwa. Kuma hatta masu sana'ar hannu suna gayyata Annabi, ashabu sina'ati wal mihan, tawadu'an minhu. Tela mai ɗinka sutura shi ya kira manzon Allah ya ce da Allah ina gayyatan ka zo gidana ka ci abinci. Kowa ma kiransa yake yi. Su kuma Larabawa cikin ɗabi'ar su, malam ku fahimta, wato girmamawa ce ka yi ɗan abinci ko ya yake ka gayyaci wani mutum haka kawai, wanda mu yanzu a Hausa Fulani ba mu saba yin wannan ba, amma abu ne mai kyau kawai ka yi abinci ka ce wanda Allah ina gayyatan ka gidana ka zo mu ci abinci kurum. Wani ma an ka gaya masa ce lafiya kuwa, aure kai ko walima? Amma ana yi, takrim ne. Wasu suna dabara duk Juma'a haka sauransu.
Na sha gaya mana wani mutumin Borno a dan Maiduguri a Madina, dan Borno muke ce da shi. Ɗaliban Madina duk 'yan Najeriya sun san shi. Takari ne, amma Allah dan hore masa, yana da ɗan ƙarfi. Cikin wato tausayi da falala irin nasa, sai ya je jami'a yake ga ɗalibai, duk ɗalibai 'yan Najeriya, duk sati, duk sati, duk ana idar da sallah a haramin Madina, to ku zo gidana. Gidan nasa yana kusa da harami, a zo a ci abinci. Ina tabbatar maka in ka je gidan nan, abincin da zaka ci zaka sha mamaki. Duk yawan ɗaliban nan sai sun ci sun bar shi, da shi da 'ya'yansa wajen mutum 10 sai ta fito da abincin da ana kawo ɗalibai. To ɗalibai dama ranar ba wani dafa abinci. Eh, to ga na banza za ka samu na fi sabilillah. Kaka ga ana idar da sallah harami ne ka, ana idar da sallah ta harami malam, ana tsallaka takalman mutane malam, za a tafi gidan ɗan Borno. Amma fa ana cin abinci a gidan nan da gaske. Kaga yadda ake son mutumin nan, da wani abu na tashi nasa ya tashi, ko aure ko wani abu, kaga yadda ɗalibai suke cika kamar bai da yan uwa sai ɗalibai. Gaskiya mutumin nan Allah ya taimake shi. Annabi ya ce duk wanda ya ciyar da wani abinci, Allah zai ciyar da shi a kiyama. Kuma duk satin in Allah ya sa da sai Allah ya hore masa abin da zai bayar. Yanzu mu ina nan ne sai a ce hawa kawai ka zo ka ta tara katti kana ciyar da su kawai. Wannan abin haka za a faɗa, ka tara katti kana ciyar da su, an haramta maka lada. Wai katti, kai baka tunanin kai ma katon ne Allah yake ciyar da kai, kai ma. So mu yi ƙoƙari mu aikata jama'a. Hali na ƙwarai, ɗabi'a mai kyau abu ne mai ban sha'awa. Ko azumi aka yi, wani ya dan kawo abinci, mutane suka ce kaka ji farin cikin da ake ji. To wannan farin cikin ake so kai ma ka rinka sa mutane. Wataƙila za ka iya shirya a wata sau ɗaya ko sau biyu, ko ba ka ba ne ba yayi. To amma halin mu ba da kyau, sai dai gyara. Yanzu wani fiya wata ne zai siya, yana cikin mutane yana ce kai kawo ruwa, sai ce ga 20 ba ni guda ɗaya ka ban 15. Alaƙalli ko ya ce jama'a ga ruwa inda mai sha, fiya wata, just fiya wata, ya ce jama'a ga ruwa inda mai sha. Wallahi bai zai siya ba. Wani ma ya ƙummace ma gwanda ya haƙura da shan ruwan saboda kai ya siya wani. Allah ya sauwaƙe. Wanda ya fi kowa morewa a rayuwa shine wanda yake hannunsa a buɗe yake na ba mutane, bai san rowa ba. To kun ji tela ne, teloli yau ga karatu a kanku. Tela ya kira annabi ya ce ya zo ya ciyar da shi, ya ba shi abinci saboda Allah. Cikin ɗan abin da kake samu kai ma sai ka yi aikin Allah. Faƙarraba minhu saridan alaihi dubba, sai wato sai ya kawo masa wani abinci. An ce sarid wani abinci ne, local abinci, normal abinci da kowa da kowa, da talaka da mai kuɗi, kowa ana samunsa a gidansa a Makka. Kamar yanzu ka ce tuwo kawai. Ya kawo masa, a cikin tuwon akwai kabewa, shine dubba, kabewa. Wa ala tharidi dubba shine kuma alqara ake fada. To annabi sallallahu alaihi wasallam a ɗabi'ar sa malam mutum ne mai son kabewa. Shi yasa shi wannan telan ya seta, ya san annabi yana son kabewa. To sai ya masa abinci, abincin bai kai ya kawo ba, amma ya zuba kabewa. To da manzo Allah ya zo cin abincin, fa kana sallallahu alaihi wasallam ya akhudhu dubba wa kana yuhibbu dubba. Annabi da ya zo cin abincin sai yake dan ɗauke kabewar iyaci, bai damu ba amma da asarid din ba, yana ɗauke kabewar yana ci, yana ɗauke kabewar yana ci. Wato ashe ya kasance yana son kabewa. Shi kansa Anas dan Malik mai riwayar hadisin yake cewa tunda na ga manzon Allah yana son kabewa, kawai ni ma sai na ji ina son kabewa, saboda ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana son kabewa. Sabi da yake cewa fa samitu Anas yaqulu fa ma suni ali ta'amun. Anas shi daga nan ba a taba yi min wani abinci ba, aqdaru ala an yusna fihi dubba'un, ina da ikon, matuƙar ina da ikon a sa mun kabewa a cikin, illa suni'a, face sai an mun abinci da kabewa. In ji wa? In ji Anas, saboda tsabar koyi da annabi.
Kar ku manta fa, ba annabi ne ya faɗa a hadisi cewa jama'a za ku yi abinci ku sa kabewa ba, ba haka ya faɗa ba. Ɗabi'arsa ce kawai, yanayinsa yana son kabewa. So saboda ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da suke yi, Anas sai ya ce ni ma sai na ji ina son kabewa, ina son abin da annabi yake so. Kuma ka duba telan nan, sai ya ƙoƙarin ya faranta ran manzon Allah, ya kawo mai abin da yake so. Kaga ba nama fa ya kawo ba, kabewa, kabewa. Haka kuma Allah ya yi shi yana son wannan kabewa. To anan abin da muke fadakarwa ga 'yan uwa, galiban an karanta irin waɗannan hadisai, akwai hadisan da ana karanta su ba wai ana faɗa ne dan ko an faɗa ne dan misalin mutum ya ɗauke shi mai da shi addini yana bautar Allah da cin kabewa ba. Kun fahimce ni? Yanzu ana ba da labari ne akan hali da ɗabi'ar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Hali da ɗabi'ar annabi sallallahu alaihi wa sallama yana son kabewa. So kuma yana da bambanci da a ce annabi ya ba da umarni a cikin hadisi, jama'a ku ci kabewa. Wannan ra'ayi ne, in ka ga za ka yi, ka yi, idan ka ga ba za ka yi ba, babu komai. Yanzu sai wani ya zo ya ce baya son kabewa, kar ka ce tab, ashe kafiri ne kai, annabi yana son kabewa, kai baka son kabewa. Zai iya yiwa a ɗabi'arsa shi kuma baya sha'awan kabewan nan, ko ba haka bane ba? So ya kamata ku gani cin kabewa din, kar wani ya ɗauka cewa wani abu ne na wajibi, idan zai yi abinci kuma sai ya ɗauko ya sa kabewa. In ka yi kana sha'awa, ya yi kyau. Kamar yadda akwai abin da zaka kuma annabi yana kyamarsa, baya son sa. Menene abin da annabi yake kyama? Kamar misalin damo, naman damo. Su sahabbai ɗaiɗaikunsu suna cin wannan nama na damo ɗin, amma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama shi baya ci. Wata rana aka kawo mai abinci da wannan naman dama, aka kawo masa abinci da me? Da wannan nama na damo. Kawai sai aka ga ya ce a ku ɗauka, ku ɗauka, ku ɗauka. Sai wani daga cikin sahabbai sai ce ya Rasulullah, a haramun hu? Ya manzala, haram ne? Sai ce a'a, walakin ni a'afuhu, sai dai ni ina kyamarsa. A'afuhu, ina me? Ina kyamarsa, bana so. Saboda me? Yace walaysa bi ardi qaumi, babu shi a Madina, baƙuwar dabba ce daga ƙauye ake kawo ta, bana sha'awar damo. To kar wani ya zo ya ce ni gaskiya tunda manzon Allah baya cin damo, ni ma na haƙura baran ci ba, kuma haramun ne wani ya ci. A'a, kun fahimci wannan? To Allah ya ganar da mu. So wannan yana nuna mana sahabbai suna ƙoƙarin su faranta annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin abin da yake so. قال حدثنا محمد بن إسماعيل قال حدثنا عبد الله بن صالح قال حدثنا معاوية بن صالح عن يحيى بن سعيد عن عمرة قال قيل لعائشة ماذا كان يعمل رسول الله صلى الله عليه وسلم في بيته؟ An ce wa Nana Aisha mai annabi yake a gidansa? Qalat kana basharan min al-bashar yafli thawbahu wa yajlubu shatahu wa yahlubu shatahu wa yakhdumu nafsahu. Hadisin Bukhari ne ya rawaito shi a cikin al-Adab al-Mufrad. An tambayi Nana Aisha a matsayinta na matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, me manzon Allah yake a gidansa? Sai ta ce kana basharan min al-bashar, ku sani cewa ya manzon Allah mutum ne daga cikin mutane. Kana basharan min al-bashari. Ina waɗanda suke cewa wai annabi ba mutum bane, wai annabi wai ba mutum bane, wai ai an wulakanta annabi an ce mutum ne. To in baka ce mutum ba, menene? Aljani ne? In ba aljani bane, to mala'ika ne? To me zaka ce? Akwai wata halitta ne da Allah ya yi ta wadda ta fi mutum daraja? So duk wanda yake ganin wai saboda yana kaunan manzo Allah ne yana cewa wai annabi ba mutum bane, to ya zagi annabi. Saboda abin da yasa babu wata halitta da Allah ya take da kima da daraja a wajensa irin dan adam. Haka Qur'ani ya faɗa, walaqad karramna bani adam wa hamalnahum fil barri wal bahri wa razaqnahum min at-tayyibat. So manzo Allah mutum ne, amma ya fi mutane daraja. A cikin mutanen ma shine lamba ɗaya a daraja gaba ɗaya. To shine zaman lafiyanka. A mutum ne mana, tunda an ce mana yana da ido yana gani, duk sifofinsa mun karanta, yana da baki, yana da harshe, yana da haƙware, yana da yatsu, yana son abu mai daɗi, baya son abu marar daɗi, yana jin zafi, yana jin gumi, yana jin sanyi, yana lulluɓuwa, yana hawa abin hawa, yana yin aure, yana da iyali, yana haihuwa, Yana rashin lafiya, yana tofar da yawo, yana tsuguno, yana bayan gida, yana mafarki, yana kaza, duk abin da mutane suke yana yi. Ba a gaya mana wata halitta ta daban a dirin halittarsa da aka ce wai shi ɓangarensa ba mutum, rabi mutum ne, rabi ba mutum ba, gaba ɗayansa mutum ne. Shi sa na ce inna ma huwa wato basharun, inna ma kana basharan min albashar, mutum ne. Haka kuma Qur'ani ma ya faɗa, qul inna ma ana basharun mithlukum yuha ilayya, gaya musu ni ɗin nan mutum ne irin ku, kuma ana yi min wahayi irin ku a halitta. Sai kuma ya da fifikon, ma'ana ni ana yi min wahayi amma ku ba a muku wahayi. So kan wani ya zo bid'arsa ta yi kwari ya ce ya fitar da annabi daga cikin layin mutane, ba daidai ba ne. Kuma bari ku ji wani abu na tawazu'u. Ta ce yufli thawbahu, yana yin wata ɗabi'a da baya nuna bambanci ma da rayuwarsa sauran mutane. Annabi sallallahu alaihi wa sallama yufli thawbahu, yana bin tufafinsa, yana cire kwarkwata ko ya cire kuɗin cizo ko na abu. In an ce alfaliyu ko alfaliyu alfuliyu, wato mutum ya bi rigarsa yana duddubawa inda wani abu ya cire ya jefar. An gane ko? Ya cire ko kuɗin cizo ko kwarkwata ko wani kwaro da ya shiga, yana zama ya bi yanda ake ana cirewa a cikin tufafi. Saboda su a lokacin su ba su da na'urar da ake gasa kaya ya ƙone kwarin. Ko mu yanzu nan da ba dan dutsen guga da muke amfani da shi muna goge kayan mu ba, to da ka tarar da kwari a jikin kayan mu. Saboda an wanke su akwai sanyi, to wannan sanyin kuma zai sa me kwari su shiga. Lokacin suna yin datti, wannan dattin zai sa kwari su shiga, ko kwarkwata ko kuɗin cizo ko na ba. Amma wannan gugan da ake to shine zai ƙone komai ya zama rigar ce kawai. To su ba su da wannan abun gugan, to yakan zauna yana ciccirewa, yana ciccirewa. Yufli, yafli thawbahu. Kalmar yafli yufattish kenan, yana bincika kayansa, yana duddubawa. Wa yatafaqaduhu bi nafsihi. Wa yahlubu shatahu, annabi yana tatsar akuyarsa. Kamar ya tatsar akuyarsa, ma'ana dabbarsa, akuyar gidansa, ya je ya tsuguna ya sa kwano ko kofi ko ƙwarya da kansa da hannunsa mai albarka yana ta tatsar nono, ba wai ya zauna ya ce aje ai mai ba, da kansa yana yi. Biyadihi sharifa. Wa yakhdumu nafsahu, kuma annabi yana yi wa kansa da kansa hidima, ma'ana yayi wani wa kansa wani abu. Idan ya tashi buƙatar wani abu da kansa sai ga ya tashi yayi. Misali ya wanke kayan shi, ko ya ɗauki ruwa da kansa, ko ya goge wani abu, ko ya kaɗe wani abu, ko ya gyara shimfiɗarsa, duk annabi yana yi saboda tawazu. Wato babban mutum mai daraja irin wannan malam aka ce ma yana wannan abu, ai ya kamata a girmama shi, ko ba haka ba ne? Mu yanzu a gidajen mu fa cokali ba ma wankewa, cokali tsakani da Allah, cokali mutum ya tashi wanke da kansa ba ya balanta ya je wanke kwano. Ba ma share ɗakunan mu, shimfiɗa gadon mu galibin mu ba ma kaɗewa, saboda muna da mata masu yi, kuma muna ganin cewa dole ne sai sun yi wannan, ko ba ka ba ne ba? Galibin mutane akwai wanda tsuguno ma in ya shiga ya ban ɗaki ma sai dai ya ce a zo a kora ruwa. Kai, Allahu akbar. Ha malam, akwai wanda suke ɗaukan masu aiki ma aikin da suke kenan. Shi in ya je ya tsuguno zai je kam yayi wa kansa tsugunan, amma in ya gama akwai mai aiki. Ka duba wannan yahudanci aka rama kalla. Mai aiki shine zai zo, ko mai aiki za ta zo ta danna, shi ba bai iya sa hannunsa akan abin ya danna ba ba wai ya ɗiba a famfo ya watsa ba, a ya dan danna abin dannawa, ya danna abin dannawan bai zai yi ba, sai dai mai aiki ya zo ya kora a wanke a fesa abin kanshi ya gama. Nan gaba ma kwa rinka kira a muku tsarki, ina jin saboda gata. Ko da yake duk yanzu an samu injin da yake wannan duka. Akwai inda za ka shiga jacuzzi ake cewa ko wace ce, in ka shiga sai ka shiga kawai ka tsaya. Akwai wanda zai goge ka, akwai wanda zai wanke ka, akwai wanda zai zuba maka sabulu, eh, akwai wanda zai maka komai.
Amma dai ƙarya ne, duk wankan da mutum ba shi da kansa, wallahi shirme ne. A magana ta gaskiya, kar ma mu ɓata kanmu lokaci. Wanka ka saba kanka, ka wanke kanka, shine wanka na ƙwarai. Amma nan na karakunan bature da robobin banza shirme ne wallahi. Ka je ka fito da dauda a jikinka, kana ganin ka abin nan. So annabi yana yi da kanshi. To jama'a, ba ma da kanshi ba, ba yana taya iyalinsa ba ayyukan gida. Na Aisha ta gaya mana, ta ce kana fi mihnati ahlihi, tankaɗe ne, hura wuta ne, gyara abinci ne, karkaɗe karkaɗe ne a gidansa, an gan shi shi ake harkoki duka. Wannan yana nuna mana yana da sauƙin hali kurum, kuma ya fi sauƙi kan mutum ya kuntata kansa a gidan shi. Wallahi kullum kana ɗaka ka ce wata budurwa, ka fito a yi abubuwa da kai. Wato humum, damuwa na duniya ɗin nan, wato matsaloli na rayuwa da damuwa, kun san muna da damuwa. To alaƙar ka, zamantakewa ka da iyalinka zai dan sauƙaƙa maka wani abu. Ka fito ka sake, a yi wasa da dariya, yara su zo a yi kaza, ka zauna cikin iyalanka. Amma ka mai da kanka dodo, kullum ana tsoron ka, sai a ce yana nan ba, yana nan bai tafi ba. In ka ga an tafi shikenan. Wani yaro wai babansa ya tafi, ya ce kai baba, wallahi lokacin da ka tafi muka ji daɗi. Eh, sai uban ya ce to da na dawo fa? Sai ce sai muka ƙara jin daɗi. Wato bai da hali mai kyau kenan. To Allah ya sauwaƙe. Abinda muka faɗa ne daidai, Allah ya ba mu lada. Wanda muka yi na kuskure ko tuntuma harshe, Allah ya yafe mana. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Na'am. Eh. Eh. Wani abinci ne ana haɗa shi da ɗan nama haka, ana fate kamar fate-faten nama haka. Nakan ce tuwo ba wai dan kamar su ɗaya da tuwo ba, wato abinci ne yana da matsayi ƙwarai da gaske. Kaga kamar tuwo yana da daraja, ka gane ko ba haka ba ne? Tuwo yana da matsayi, shi ma asari din abinci ne mai kima, ba wulakantaccen abinci ba ne, amma dai akwai shi da yawa a cikin gidajen shi. Yasa wani mutum da ya zo ya ce, wato ya zo gurin manzo Allah yana tarwar jiki, yana karkada jiki, sai annabi yake cewa hawwin ala nafsika, ka yi a hankali wa kanka, innama ana ibnu imra'atin kanat ta'kulu as-sarida fi Makka. Ni dan gidan wata mace ce da tana cin as-sarid, ma'ana wannan abinci dai da ake ci wato a Makka, ni ma mahaifiyata tana ci, ko kuma ni dan gidan mace ne da tana cin wannan. So ba wai dan sun yi kama ne da tuwo ba, amma ina faɗa ne wai availability ɗinsa da kuma min babi kimarsa da darajarsa. An gane? Na'am. So wani sati za mu tashi babi na 80 da 80, au ake 48 ko? Wannan yana cewa wai da Allah malam, muna so a yi wa masu bata musuluncin mata magana. Sautari idan muka zo karatun asuba sai ka ga gurin auki masallacin mata dai sai ba musulunci, sai ga gurin kamar bola. To ka san wuri da yake jama'a da yawa suna shiga, kuma akwai ɗalibai 'yan makaranta suna shiga wurin. So amma dai ka tunatar da mu, kuma akwai masu shara, za a daɗa sa ido insha Allah ta'ala. Kai ma kuma sai ka yi ƙoƙari ka ba da taka gudunmuwar, ko dai ka rinka zuwa da tsuntsiyarka lokaci lokaci ka rage, tunda masallaci ne za ka samu lada, ko kuma ka dan ba da gudunmuwa da za a rinka ba masu sharan su rinka sharewa. Allah ya saka maka da alkhairi da sa idan da kai, kuma za mu duba za a gyara insha Allah. Masallacin mata yake magana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.